Masu kallon gidan talabijin ɗin Unity TV, Bashir Musa ke sake muku lale marhaban da sake kasancewa da mu a cikin shirin namu na wato jaridunmu a yau. Kamar yadda kuka sani dai cewa shirin jaridunmu a yau shiri ne da ke sanar da ku wato ababen da ke faruwa ciki da wajen Najeriya, inda muke duba wasu daga cikin kanun labarai da jaridunmu na cikin gida ke wallafawa. Kamar yadda kuka sani kuma, shirin jaridunmu a yau shiri ne da ke zuwa muku daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Unity TV. Masu kallo, idan kun shirya, za mu yaye kallabin shirin ne a yau da jaridar Daily Sun, wanda kuma yau ya kasance Litinin a 12 ga watan Satumban shekara na 2022. Jaridar Daily Sun a yau ta wallafa babban labarinta ne a yau a dangane da abin da ya shafi wato a fannin siyasa, inda ta rawaito cewa ana ci gaba da samun wato tababa kan wato a yin sulhu tsakanin Wike da kuma Ayu, inda kuma a gefe guda aka rawaito cewa babu wani rana na musamman da aka saka domin sake zama, inda a gefe guda a ɓangaren shi shugaban jam'iyyar na PDP na ƙasa Ayu kenan suka yi wato gum da bakinsu, ba su ce uffan ba. Idan kuka duba shafi na 6 za ku ga ƙarin haske ko kuma cikakken rahoto akan wannan labari dangane da tirka-tirka na siyasa na cikin gida na rikicin ita jam'iyyar PDP. A gefe guda ga wannan labari a ɓangaren wato tattalin arziki da ke cewa dangane da abin da ya shafi satan mai. A kamfanin NNPC tana asarar wato kuɗi miliyan 700 ne, dala 700. Kamfanin NNPC tana asarar dala miliyan 700 a duk wata. Wannan shine rahoton da ita jaridar Daily Sun ta wallafa, kuma za ku gan shi a shafi na 26 dangane da wato satan mai yadda yake haifar da rashin waɗannan ko kuma asarar waɗannan kuɗaɗe da ya kai wato dala miliyan 700. Ku duba shafi na 26 za ku ga cikakken wannan rahoto. A gefe guda jaridar Hawa Yau ta wallafa wannan labari da ke cewa a shi wato Sanata Uba ya tsallake rijiya da baya a inda wato 'yan bindiga suka kai farmaki kan ayarin motocinsa. Idan kuka duba har wa yau shafi na 26 za ku ga ƙarin haske inda aka rawaito jaridar ta ce akwai wasu wato masu masa hidima guda huɗu da kuma mai tsaronsa wanda aka kashe. Ku duba shafi na 26 za ku ga ƙarin haske a cikin ita wannan jarida na Daily Sun. Har wa yau ga wannan labari da ke cewa a Bishop Bishop na Katolika sun umurci coci-cocinsu a kan su ƙara ƙaimi wajen samar da tsaro a coci-coci, dangane da yadda suka ce Najeriya tana cikin wato a wani mummunan hali da bata taɓa tsintan kanta a ciki a fannin wato matsalar tsaro ba. Wannan labari na shafi na 6. Idan kuka duba ita jaridar wato a Daily Sun za ku ga ƙarin haske. Labari na ƙarshe da za mu ɗauka a cikin jaridar wato Daily Sun a yau na cewa an samu wato manya-manyan lauyoyi masu matsayin SANS guda 22 da kuma wasu manyan lauyoyi guda 24 waɗanda za su kare ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya ta ASUU kenan a daidai inda za a fara sauraron ƙarar da ita gwamnatin tarayya ta gurfanar kan yajin aikin da ita ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU ke yi a yau Litinin ɗin nan. Idan kuka duba shafi na 27 za ku ga ƙarin haske. Kuma iya abin da za mu iya ɗauka kenan ko kuma abin da za mu iya duba kenan a cikin ita jaridar wato Daily Sun. A yanzu kuma za mu ɗauki jarida ta gaba, wato a jaridar The Nation. Jaridar The Nation a yau ta wallafa babban labarinta ne a fannin abin da ya shafi ilimi, kuma abin da yake da nasaba da yajin aikin ƙungiyar ASUU, inda ta ce a yanzu kwanaki 210 kenan baya inda gwamnatin tarayya take ta buƙaci kotu ta dakatar da yajin aikin da ita ƙungiyar ASUU ke yi. Wannan shine babban labarin da ita jaridar wato The Nation ta wallafa a wannan rana, kuma za ku ga cikakken rahoto ne a cikin shafi na 4 na ita jaridar The Nation. Ga wannan labari da ke cewa wato a kotun tarayya Babban kotun tarayya, ko kuma zan ce kotun koli kenan, Supreme Court, ta samu tana ci gaba da samun naƙasu a inda wato alƙali Aboki ya yi murabus. Idan kuka duba shafi na 5 za ku ga ƙarin haske. Sai wannan labari da ke cewa a fannin wato kiwon lafiya, hukumar da ke kula da yaduwar cututtuka a Najeriya ta NCDC ta ce an samu wato a mutane 36 da suka kamu da cutar ƙyandar biri. A idan kuka duba shafi na 8 na ita jaridar The Nation za ku ga ƙarin haske. Har wa yau jaridar ita ma The Nation ta wallafa wannan labari dangane da wato harin da aka kai kan ayarin motocin Sanata Ifeanyi Uba, inda take cewa mutane shida sun rasa wato rayukansu a wannan hari da aka kai wa shi Sanata a Ifeanyi Uba. Wannan labari na shafi na 5 na ita jaridar a The Nation. A bar mu duba wannan labari har yanzu a ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki, kuma a fannin abin da ya shafi wato bashin da ko kuma basussukan da ake bin Najeriya. Jaridar ta wallafa wannan labari da ke cewa a yanzu haka kuɗaɗen da ake bin Najeriya ya kai wato triliyan 45.25, triliyan 45.25. Waɗannan su ne kuɗaɗen da ake bin Najeriya kamar yadda wannan jarida na The Nation ta wallafa. Kuma wannan labari za ku samu cikakken labarin ne a shafi na 4 na ita wannan wato jarida na The Nation. Labari na ƙarshe da za mu duba cikin jaridar The Nation a yau na cewa wato abu ne, labari ne a fannin siyasa, inda mataimakin wato a ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC mai mulki, wato Sanata Kashim Shettima, yake cewa za su yi wa Atiku Abubakar murabus daga siyasa. Idan kuka duba shafi na 4 za ku ga ƙarin haske da kuma sauran kalaman da shi Kashim Shettima ya yi dangane da abin da ya shafi zaɓen 2023 mai zuwa. A daidai wannan lokaci kuma mun ɗauki jarida na ƙarshe a cikin shirin namu, wato jaridar Daily Trust. Jaridar Daily Trust a yau babban labarinta ya fito ne daga fannin abin da ya shafi wato pension, a inda ta rawaito cewa a bayar da pension na dindindin wato ga waɗanda suka taɓa riƙe ko kuma suka riƙe jagorancin wata hukuma na gwamnati, ko kuma suka kai matsayin sakatare na dindindin, wato permanent secretary kenan, su ya haifar da tashin hankula ko kuma kace na ce a wannan tsari na pension, inda kuma aka yi wato a su masana suka ba da shawara sosai wa shi shugaban ƙasa Buhari kan yadda za a canza salon maganan bayar da wannan kuɗaɗe na fensho. Idan kuka duba shafi na 4 za ku ga ƙarin wato haske, inda ma a gefe guda wasu suke cewa wannan sabon tsari da shi shugaban ƙasa ya sanya wa hannu zai fa wato iya cin karo da kundin tsarin mulki na ƙasa. A gefe guda ita ma jaridar ta Daily Trust ta wallafa wannan labari da ke cewa an kai hari kan ayarin wato Sanata Uba a jihar wato Anambra kenan, inda aka kashe a odilinsa wato a dogarinsa kenan da ma wasu da sauransu. Ga wannan labari har wa yau a ɓangaren tsaro da ita hukumar tsaro na farin kaya ta DSS take cewa a hukumar tsaro na farin kaya ta DSS ta ce wato sakamakon bincike kan shi Tukur Mamu wanda yake shiga tsakani a samu sasanci tsakanin 'yan bindiga da kuma gwamnati, wato abu ne mai tada wato a hankali. Ta ce bincikenta, abin da ta samu a wannan binciken abu ne mai tada hankali. Idan kuka duba shafi na 34, idan ba ku manta ba, ita hukumar tsaro na farin kaya wato DSS Ta fitar da rahoto tun makon da ya gabata inda take cewa Tukur Mamu na hannunta kuma tana bincikensa ko kuma ta kama sa ne saboda zarge-zarge akan wasu abubuwa da dama, akan akwai kuɗi da ya kai biliyan 2 na wato kuɗin fansa da aka biya ta hannun shi Tukur Mamu, wanda ita hukumar take wato a bincikensa, da kuma ta ce da ta shiga cikin gidansa bincike akwai kayan wato a kayan jami'an tsaro na rundunar soji da ma wasu ababe da ta bayyana, wanda ta ce hakan abu ne wanda za ta ci gaba da bincikensa, idan an kama sa da laifi za a gurfanar da shi a gaban kotu. Kuma iyakar rahotannin da za mu duba kenan a yau a cikin shirin namu na jaridunmu a yau. Masu kallonmu, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da shirin namu na jaridunmu a yau. A madadin ɗaukacin ma'aikata na sashen labarai da al'amuran yau da kullum, dukkanin wanda ya taimaka cewa wannan shiri ya kammalu, ni Bashir Musa da na gabatar muku da shirin ke muku fatan alkhairi. Ku ci gaba da kasancewa tare da sauran shirye-shirye da tashar Unity TV ke gabatar muku da su.